Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam.
A masoya da yan uwa da abokan arziki. Na dan ga wani a wannan ne a dan bayani daga bakin wani akan Alhaji wannan bawan Allah Bill Gates ko? Yana faɗin cewa lokacin yana yaro yana da matsala, yana da ta samu, yana da rashin lafiya wanda mahaifinsa yake taimaka masa, kuma tunda mahaifin ya rasu aka daina taimaka masa. So a maimakon ku fito kuna faɗin irin wannan maganar, saboda na ga ya ce ana amfani da rashin lafiyansa ana zaulayansa, ba daidai ba ne, kaza da kaza. Shawara a nan guda ɗaya ita ce, na tabbatar da cewa Alhaji Rufa'i Bill Gates ba shi da wayar ma da zai iya ɗaukan kansa ko kuma account ɗin da zai yi wani abu ya posting. Dama ce kawai Allah ya kawo. Saboda waɗanda suke neman wannan daman a TikTok na su samu ɗaukaka ko su samu trending, wallahi suna da mugun yawa, miliyoyin mutane ne, amma da kuɗinsu da time ɗinsu sun yi spending amma ba su samu ba. Yau ga wanda bai da waya, bai da account ɗin, amma yana trending kusan 3 days yanzu, kusan ba wanda ake posting kamar shi. So ni a shawarce za ku yi amfani da wannan daman kafin ta tafi. Kada ku tsaya kuna tunanin cewa ai saboda kaza yana da rashin lafiya ana kaza, no. A shawarce yanzu wanda kuke tare da shi za ku iya neman account number.
Mutanen suna da yawa.
Ku ɗora a screen ɗinku. Ku nemi masa gudunmawa ko in ce taimako a online, saboda waɗanda suke yake burge su, ko da kun yi tunanin cewa ana amfani da rashin lafiyarsa, amma waɗanda yake burgewan za su iya ba da gudunmawa mai ₦1, mai ₦10, mai 20, mai 100, mai 100,000, mai miliyan 1 ma za a iya samu.
ko su ringa live
Dama ce da kuma nasibi. So Na tabbatar da mutane da yawa da suke social media suna ganin irin masu halitta worse than na wannan bawan Allah, kuma suna amfani da halittarsu wajen neman suna, halittarsu wajen neman kuɗi, halittarsu wajen neman mai sunan shi, tausayawa.
a ringa live. ana samun
So duk abin da kake ɓoyewa, waɗannan mutane yanzu na tabbatar muku da cewa a cikin waɗanda suke amfani da halittarsu tun daga kan ƙasar waje zuwa yanzu, za ku yi mamakin abin da suka mallaka da kuma abin da suka samu albarkacin wannan abu. Sun ma daina ɓoye halittarsu idan ma halittar ba shi da kyan da za a iya gani, wallahi sun daina ɓoyewa, fitowa da shi suke, kuma suna neman taimako, kuma ana taimaka musu. Ko da a ce wanda suka yi wannan abun ba daidai ba ne, Allah ne ya kawo, to ku yi amfani da damar ku wajen nema masa taimakon abin da zai iya yi wa kansa. Idan ma magani ne na wani abu da yake yi, to za a iya amfani da wannan kuɗin wajen nema masa magani. Shawara ce, idan har ta yi ciwo.